Ka me ra'ayinka game da wannan doka ta killace Katsina da aka yi saboda samu wannan cuta?
To ni dai ra'ayina, ina roƙon gwamnati ta tausaya da mutane yadda ga azumi ya gabato, wani gidan shi ma bai da abincin da zai ci, kuma am already gwamnati bata tanaji wani abu ba wanda za a ba talakawa. Azumin nan yanzu ya rage saura kwana 2 dot, wani abin da zai ci gidan shi ma bai da shi, kuma abincin wanda za a aiko da shi daga wata ƙasai ko wata jihai an doɗe an ce ba za a kawo ba. To mu talakawa me za mu ci a cikin gidajenmu?
To yanzu kai mai kasuwa, kana kasuwanci, ta wani hanyoyi wannan abun naka zai shafe ka? Wani irin raɗaɗi, wani irin ƙalubale ne yanzu kai ma za ka fuskanta?
Raɗaɗi na guda ɗaya, saboda yanzu wanda nake da shi ya zo da sauƙi, zan yi sauƙin shi in saida. Yanzu maganar da muke da kai, akwai kuɗi na tura na ce ma ka a sai man kaya, don saboda in an saye su kayan kuma aka bar su ba su zo nan ba, za su riɓe, ni na yi gwari sun lalace.
To yanzu wannan doyar da kake da ita, in wannan ta ƙare, akwai wata wadda ka ajiye wadda za in misali in gwamnati ta ce masu sai da kayan abinci su riƙa hitowa. So idan wannan abubuwan ku suka ƙare, kuna da wanda za su kawo muku, kaddara kuka haɗo cikin mutanen da aka ce ku riƙa hitowa?
Tabbas, yanzu maganar da muke da kai, akwai mota wadda ma tana can ana lodi. Na ce a jira da lodin, saboda in an lodo kayan kuma gwamnati ta ƙi bari kayan su zo, kaga kayan za su lalace. Idan kuma kayan suka lalace, ba gwamnati ke da asara ba, ni ke da asara, kuma da wanda suke cin abinci ƙarƙashina.
To ya za ka bayyana yanayin hada-hada yau a cikin kasuwa na jama'a, ganin ga azumi ya zo kuma ga wannan doka ta faɗo? Ya za ka bayyana cinikayya da yadda mutane ke sabga a yau?
Wannan sabgar ta dole ce. Wani abincin da zai ci ne shi kaɗai ya zo sai, wani kuma wanda yake da hali wanda zai sai na kwana 2 zuwa kwana 3 zai zo ya siya. Yanzu ka duba wajen 'yan awon can gaba ɗaya, bahunan can in ka duba kowane da cike yake da kayayyaki, amma yanzu gaba ɗaya kayan sun ƙare. Wanda ke da shi zai zuba, wanda bai da shi kuma in ya ƙare shi kenan. Kuma saboda kayan awo dai abinci ne, duk in ka shigo santarar nan da ka duba gabas za ka gansu. Kuma yanzu ga su can dai masu saye sun tattaru suna ta saye, kuma wani kayan ma sun ƙare. In an ce ya je ya so, dole sai an ba shi hanyar da zai je ya sayo. Kuma in ya je ya so, sai gwamnati ta ba shi oda ya zo ya kasa. Idan gwamnati bata ba shi oda ya kasa ba, kaga ya kasa kuma za ka ɗauki wani mummunan hukunci a kan shi, kaga shi ya ja ma kan shi.
To mun gode.